Duk wanda ya min kankara a APC sai na yi masa na itace, cewar Tinubu. Yanzu haka dai ɗaya daga cikin dattijan da ake gani sun hidimta wa jam'iyyar APC a ƙasar nan, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ya ɓara har ta kai shi ga barazanar cewa duk wanda ya rufe idanu ya yi masa kankara, ba makawa sai ya yi masa na itace. Ya kuma sake bayyana cewa ba zai janye wa duk wani mai kwaɗayin zama shugaban ƙasa ba. Ya kuma yi barazanar cewa matuƙar aka hana shi damar zama ɗan takara, babu abin da zai hana shi zama limamin taɓari. Wannan turka-turka dai na faruwa ne tun gabanin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a halin yanzu yake can ƙasar Spain. Sai dai tun kafin tafiyar shugaban ƙasar, in ji shi yana mai cewa jam'iyyar APC ba za ta yi zaɓen fidda gwani ba. Za a fitar da ɗan takarar ne ta hanyar maslaha kamar yadda aka yi lokacin samar da sabon shugaban jam'iyyar a matakin ƙasa. A dai lokacin wancan zama da aka yi wanda shugaba Buhari ya jagoranci zaman da ya yi da gwamnonin APC kafin ya tafi ƙasar Spain. An rawaito cewa an tashi daga taron baran-baran tsakanin gwamnonin jam'iyyar APC ɗin akan takaddamar wanda zai yi takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Inda gwamnonin Arewa suka ce ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin Kudu ba zai iya kada Atiku Abubakar ba, a don haka dole sai dai a bawa ɗan yankin Arewa takara. A hannu guda kuma gwamnonin yankin sun sa ƙafa sun yi fatali da wancan magana, suna masu cewa a ba su takara kawai domin ba za su taɓa yarda ba. Idan yau ne farkon shigowarka cikin wannan tasha, sai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Ruwan Dare TV.
Ruwan Dare TV gama duniya.